Jama'a, Honorable Jibrin Kofa shi ma ya fice daga jam'iyyar NNPP ya koma jam'iyyar APC. Bayan 'yar takaddama da aka yi 'yan kwanakin baya, ya yi shiru bai magana ba. Daga baya kawai ya fito yanzu ya bayyana cewar ya koma jam'iyyar APC. Targashi. Jama'a, musamman 'yan midiyanmu da kuma jagororinmu, a kullum in wani ya bar jam'iyyar NNPP, abin da muke magana a kai shine in ya fita ya tafi sai menene? Ai dan wani jagora ya fita ba 'yan dangwala ba da aikin banza ne. Duka wannan shine abubuwan da muke faɗa, muna ganin kaman abin ba zai affecting ɗinmu ba. Saboda muna ganin ai a baya an ci zaɓe ba tare da wasu jigajigai ba. Misali, Ganduje ya bar Kwankwasiyya an ci zaɓe, ba Dr. Nasiru Yusuf Gawuna a Kwankwasiyya an ci zaɓe, ba su Abdullahi Abbas an ci zaɓe, ba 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 kuma an ci zaɓe. Sai dai ni for me ina ganin wannan fice-ficen gaskiya zai iya affecting Kwankwasiyya ko zai iya affecting APC a zaɓen 2027. Ba kowa zai fahimci haka ba sai ka tsaya ka yi tunani. Zahiri na gaskiya zai iya affecting ɗin NNPP a zaɓen 2027. Me yasa na ce zai iya affecting? Duka mutanen nan da suka fita an ci zaɓe ne tare da su. Sannan duk wanda ya fita daga jam'iyyar NNPP a yankinsa babu kamarsa. A yankinsa ba wani mutum wanda za ka ce gashi kamarsa ko ya fi sa. Misali, yanzu ina ganin Kano ta Kudu sai mun yi da gaske 'yan majalisunmu ma za su dawo. Wasu 'yan majalisun namu duk sai sun tafi. A Kano ta Arewa muna da ƙalubale, 'yan majalisunmu wasu sai dai ta Allah, amma sai sun tafi. A Kano ta Tsakiya ne kawai muke da confirm, muke da dahir, muke da yaƙinin babu wani ɗan majalisa da zai yi rawa ko za a kada shi. Amma wannan Kano ta Kudu, Kudu ta Arewa akwai matsala game da 'yan majalisunmu. A zahiri na gaskiya kada Abba a jihar Kano yanzu abu ne mawuyaci. Duba da yacce yake aiki ko'ina. Duk wani ɗan Kano da zai iya kasa zaɓar Abba, to a zahiri na gaskiya ba wai kishin garin yake ba, akwai abin da yake kallo. Amma fa ina ganin akwai ƙalubale a majalisunmu. Duba da yacce ma 'yan majalisun da yawansu ba ta al'umma suke ba. Da yawansu ba wai aiki suke wa mutane, kawai sun koma gefe ne sun zuba ido. Akwai matsala, ni fa ina gani fa. Ku daina kallon APC na rigima. Jam'iyyar APC ana rigima wannan da wannan. In lokaci ya fa da we unite, wallahi Allah za su haɗe kansu ne da lokaci ya yi. Ku daina kallon wannan rigimar da suke yi. Kafin lokaci ne ya yi. Da haka ni ina gani for me jagororinmu ya kamata su tsaya su yi tunani a tafiyar Kwankwasiyya fa. Wallahi su tsaya su yi tunani. Wannan fice-ficen is not the solution. Tabbas a tsaya a duba a yi tunani game da wannan fice-ficen da wasu suke yi daga jam'iyyar NNPP. Allah sa mu dace.